Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Tana faɗa ta yi saurin miƙewa don fita ko Allah zai sa ta gani su yi magana. Kamar yadda ta saba shiga haka ta yi ta sanya hijab da niqab ta fice. Tana tafiya tana waige da kallon gefe ko Allah zai sa ta yi arba da shi. Ta isa har bakin titi bata gan shi ba, sai kawai ta yanke shawarar zuwa shagonsa kamar yadda ran da yi mata kwatance. A hankali take tafiya tana duba gefe ko za ta gan shi, haka har ta isa bakin titi. Sai kawai ta nufi shagonsa. Ta saki ajiyar zuciya yayin da ta hango shagon a buɗe, ga yara na sai aikin suke yi. Shine dai bata hango ba sai da ta isa ta tsaya daga gefe ta leko cikin shagon yana duba wani janareto. Cikin buɗe murya ta sallama, yaran suka amsa, ta ci gaba da cewa, "Dan Allah ku yi min magana da oganku." Ɗaya daga ciki ya amsa da to, sannan ya nufi cikin shagon domin isar da sakonta. Da sauri Sufyan ya ɗago kansa don ganin wace ce ke neman sa. Yana tozali da ita ce sai ya saki abin da yake yi, miƙe da sauri, fuskarsa cike da murmushi. Ya fito zuwa wajenta ya tsaya. Wannan karan ita ce ta fara yi mishi magana, da gaisuwa ya amsa fuska a sake, tare da cewa, "Kin da lafiya? Ai jiya ina ƙofar gida na ga saukar ki a mashin." "Lafiya lau, alhamdulillah, masha Allah. Amma da Allah ki daina yin tafiyar dare domin akwai hatsari a ciki, musamman ke da kike mace. Kuma ƙasar nan tamu babu wadataccen tsaro." "Haka ne, ni ma ba haka na so ba, kawai dole ce ta sa na biyo hanya da yamma. Dama na zo neman wata alfarma ce." "Ok, ina sauraron ki." "Tafiya zan kuma yi zuwa Kano, sai dai wannan karan zan jima. Shine nake so na baka ajiyar wasu kayana kafin na dawo, saboda ina tsoron kar a haura gidan a yi min barna." "Ayya, ba damuwa in dai wannan ne, kuma ma zan sa ido sosai a gidan. Amma lafiya zaki kuma yin tafiya bayan jiya kika dawo daga wata?" "Kama ta yi ne, zan je duba kakata ce ba lafiya, kuma dama na jima ban je ba. Sannan ina so ka haɗa ni da ƙaninka, ina son siyan kayan sawa second hand, zan raba wa wasu 'yan uwa mabukata, da yake ƙauye ne inda zan je." "Ayya, Allah ya bata lafiya, bari na aika ya zo, zai same ki a gida sai ku tafi. Dan zaki samu komai a cikin kasuwar gari." "Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Zuwa dare insha Allah zan kawo maka ajiyar." "Allah ya kai mu," ta amsa da amin, sannan suka yi sallama ta wuce. Karfe 12 rana suka tafi kasuwar gari ita da Aminu, ta yi siyayyar kaya kala biyar, atamfa kala uku, sai shadda ɗaya da doguwar riga baka ɗaya, sai hijab brown kala wanda bai wuce yadi 3 ba. Sai sabon slippers guda da mai kalar ruwan kwai. Kayan ba su wani sha jiki sosai ba, amma kuma duk wacce aka gani a jikinta an san cewar mabuƙaciya ce. Haka suka yi siyayya suka dawo, ta ɗauki 500 ta bawa Aminu. Cike da murna ya amsa yana godiya. Alhaji Nasir tun lokacin da Biyan ta tafi har zuwa yau yana ta ƙoƙarin kiran lambar ta amma ba ta shiga. Hakan ya sa shi cikin damuwa sosai. Yana cikin zulumi da tunanin kar a ce an haɗa baki da ita ne don a ɓata masa suna. Hakan sai ya haifar masa da matsanancin ciwon kai sai da ya taso masa da ciwon hawan jininsa wanda dama yana da shi, sai dai bai cika yawan tashi ba. Kwance yake kan gado, daga shi sai jallabiya, sai gumi yake haɗa. Duk da ya kunna na'urar sanyaya ɗaki, amma fa zafin nan yana jin sa. Kanshi ya yi mishi nauyi, da ƙyar yake iya buɗe idonsa, da ƙyar ya iya murginawa ya ɗauki wayarsa da ke kan gado. Ya yi dialing ɗin lambar ɗansa Saifullahi, har ya gama ringing ba a ɗauka ba. Ya ja guntun tsaki ya ajiye wayar a gefe yana tunanin yadda zai iya samu ya je asibiti. Ɓangaren Saifullahi ya fita zuwa wajen wani abokin aikinsa don karɓo wasu files. Da yake ba jimawa zai yi ba, shi yasa ya bar wayarsa a ofis ɗinsa, wanda a lokacin ne baban ya kira shi. Saifu yana shigowa ya hango wayarsa tana haske, alamar sako ko kira ya shigo wayarsa bayan fitar shi. Ya sauri ya ƙaraso ya zauna ya ajiye files ɗin ya ɗauki wayar. Tun kafin ya cire ta ake yi arba da miss call ɗin baban shi. Buɗe idonsa ya sosai cike da mamaki. Dan gaskiya abu ne mai matuƙar wuya baban shi ya kira shi, sai dai shi ya kira shi ya gaida shi, kuma kafin a yi hakan ma ana daɗewa. Kuma yana yin hakan ne don ya fita haƙƙinsa na matsayin mahaifinsa da ƙimarsa ta zube a idonsa, amma yana ƙoƙarin bashi girman shi. Haka ya danna lambar ya kira, bugu biyu Alhaji Nasir ya ɗauka ya kara a kunne tare da amsa sallamar da Saifu ya masa cikin muryar marasa lafiya.
Ya gaida shi tare da cewa, "Baba, lafiya na ji muryarka ƙasa ƙasa?" "Saifu, bana jin daɗin jikina kwana biyun nan. Shi yasa na kira ka zo kai na asibiti idan ina cikin Kaduna." "Subhanallah, Allah ya baka lafiya, gani nan zuwa insha Allah." Ya ce shikenan, ya kashe wayar. Cikin hanzari Saifu ya miƙe ya haɗa takardun da ke kan tebur ɗin. Ya kashe system ɗinsa ya maida ta gidanta, ya ɗauki wayarsa da key ya fita. Ya rufe ofis ɗin. Ya je ofis ɗin darakta, ya yi sa'a ba kowa a ciki, ya shiga ya faɗa darakta uzurinsa, ya ba shi damar tafiya. Minti 15 ya kai shi gidan hutun baban nashi, ya shiga ya faki na kutsa kai cikin falon. Bai same shi ba, ya wuce bedroom ɗinsa, ya same shi kwance sai gumi yake zubowa daga jikinsa. Cikin ƙarfin hali baban ya yunkura ya tashi zaune. Ya rarrafo zuwa bakin gadon yana cewa, "Saifu, har ka iso?" I, ya ce masa, ya ƙarasa jikin gadon. Ya kama shi ya miƙe, suka fito har wajen motar Saifu, ya sa shi a mazaunin baya. Ya dawo gaba ya zauna, ya tada mota suka nufi asibitin Garkuwa da ke kusa da su. Da yake a nan Saifu yake da family card ɗinsa. Suna isa ya bada number folder ɗinsu da yake ya yi saving a wayarsa in case saboda emergency. Suka zauna a wajen jiran ganin likita, aka fito da folder ɗinsa aka shiga da shi wajen likita. Sun yi sa'a ba layi, ba patients da yawa. Guda ɗaya ne a ciki, bayan kamar minti 10 ya fito suka shiga. Dakta yana ganin Saifu ya fara murmushi, alamar akwai sanayya sosai a tsakaninsu. Saifu ya mika mishi hannu, bayan sun zauna suka gaisa, likita ya gaida baba ya amsa. Sai Saifu ya wa likita bayani, nan take shiga yi wa baba tambayoyin yadda yake ji a jikinsa. Bayan ya yi mishi bayani ya auna BP ɗin shi, ya ga har ya hau har 200. Nan ya tabbatar musu da jininsa ne ya hau tare da malaria. Dan a yanda baban yi mishi bayani akwai alamomin malaria. Ya yi rubuce-rubuce tare da maganin da za su siya, kira wata nurse ta amshi folder ɗin ta wuce da shi pharmacy don a haɗa musu magani. Sannan ya sallame su. Saifu ya mishi godiya, ba ɓata lokaci aka haɗa musu komai suka fito. Kwada suka kama hanya, Saifu gidansa ya wuce da baba. Baban yana kallon shi amma bai ce uffan ba, don shi ma ya gaji da zaman kaɗaicin da yake yi. Wataƙila in ya kasance cikin mutane ya rage yawan tunani. Suna isa mai gadi ya buɗe mushi gate ya fakin, suka shiga cikin babban falon. Babu kowa a ciki, sai kawai baban ya zauna a kujera, shi kuma Saifu ya kutsa cikin ƙaramin falon wanda zai sada shi da bedroom ɗinsu. Nan ya ci karo da matarsa Aisha tana zaune tana cin yalo, ta ɗora ƙafarta kan cinyar mai aikin ta Ladiyo tana yi mata tausa. Ganin Saifu ya sa ta sauke ƙafarta da sauri, Ladiyo ta bar wurin. Aisha fuskar ta ɗauke da murmushi ta miƙe. Ga ƙaramin cikinta ya bayyana, ta nufe shi tana cewa, "Sannu da dawowa Abban Salim. Da fatan dai lafiya na ka dawo da wuri." "Baba ne ba lafiya, na kai shi asibiti, yanzu haka yana falo. Ki sa a gyara mishi ɗayan falon, yanzu zai zauna da mu har ya samu sauƙi kafin na kai shi Kano. Amma jikin da sauƙi dai ko?" "Alhamdulillah, da sauƙi." "Ok, bari na shiga kicin na haɗa mishi abinci. Kuma wancan falon ma a gyare yake, dan kusan kullum sai na sa Ladiyo ta share shi." "Ok, to fito ku gaisa kafin ya shiga ciki." Da ta biyo bayan shi, baban yana ganin ta ya saki murmushi, ita ma haka. Ta karasa kusa da shi ta zauna ta gaishe shi cikin girmamawa. Ta ɗora da yi mishi ya jiki, ya amsa fuska a sake. Ya ci gaba da cewa, "Ina Salim, ko har yanzu bai dawo daga makaranta ba?" "Eh, yana can, sai ƙarfe 4 za a taso su." "Ok, Allah ya kai mu." "Amin baba, me za a ɗora maka wanda za ka ci?" "Aisha, baki na babu daɗi, bana tunanin zan iya cin wani abun." "A'a baba, dole ka ci wani abu, in ba haka ba maganin da zaka sha ba zai maka aikin da ya kamata ba." "Aisha, ina ganin ki yi masa abinci mai ruwa-ruwa, zai fi jin daɗin ci." Cewar Saifu ya ƙare maganar yana kallon matarsa. Ta yunkura ta miƙe tana cewa, "Bari na dafa mishi tofatan Irish da kunu na zallar gyaɗa." "To na gode, Allah ya albarka. Saifu, mu je na samu na watsa ruwa. Sai ka koma ka kwaso min kayana kamar kala biyu, don ina jin sauƙi zan wuce Kano." Cewar baban. Saifu ya mishi jagora zuwa wani sashi da ke cikin falon. Bina kamar yadda ta yi da Sufyan hakan ne ya faru. Ya zo ya karɓi dukkan kayan da ta buƙata. Dukkan kayan da ta buƙaci ya ajiye mata. Ta ce kai gidansu ya ajiye a ɗakinsa ba tare da ya sanar da kowa ba, don gujewa faɗan mama, saboda ita mace ce mai zafi, ba ta son shirme, musamman akan abin da ya shafi yaranta. Duk girmansu tana kula da lamarin sosai.
Sabanin mahaifinsa da yake mutum mai shiru-shiru, ba ruwansa da lamarin mutane, kuma gashi da sanyin hali da tausayi. Kusan duk halayyarsa ɗaya da Sufiyan. Safiyan sunan mahaifinsa Musa, mahaifiyarsa kuma Wasila. Yaran su huɗu. Zainab ce ta farko, sai Safiyan, sai Hadiza, sai Aminu shine auta. Zainab tana aure a can Kubau kafin dawowar iyayenta cikin Kaduna. Yanzu yaranta biyar. Ta aurar da ‘yarta ta farko, sai Hadiza da take aure a nan Kaduna cikin Tudun Wada. Yaranta biyu asalinsu mutanen Zaria ne daga ƙaramar hukumar Kubau. Cirani ne ya fita da mahaifinsu zuwa cikin birnin Kaduna, inda ya samu aikin gadin gate ɗin asibitin mahaukata da ke nan Barnawa. Ya kai kimanin shekaru 20 yana aiki, daga bisani suka yi mashi ritaya. Da albarka aikinsu ya samu gidan da suke ciki. Tun daga nan kuma mama ta ci gaba da tafiyar da ragamar gidan. Tana sana'ar sai da koko. Har Allah ya yi wa Malam Musa rasuwa sakamakon ciwon kafa da ya sa shi a gaba. Allah ya sanya wa mama albarka a cikin sana'ar ta, wadda a yanzu haka tana da garken raguna a cikin gidan. Safiyan ne yake kula da su. Ita ce duk ta ɗauki ɗawainiyar karatun Sufiyan tun baba yana da rai. Har ya koyi sana'ar hannu ya ci gaba da taimakawa mama wajen riƙe gidan. Suna yin sauƙaƙƙiyar rayuwa babu takurawa. Ba su taɓa gajiyawa da talaucin da suke ciki ba, domin Allah ya wadata su da wadatar zuci. Duk kaɗan ɗinsu ba su taɓa raina shi ba, shi yasa suke zaune cikin sauƙin rayuwa da lumana. Da misalin ƙarfe 8 na safe, Bina ta fito cikin shirin tafiya Kano. Tun jiya ta gama tsara komai yadda zai gudana a Kano. Tana fatan komai ya tafi mata daidai akan yadda ta tsara komai. Kamar yadda ta saba shiga yau hakan ta yi, ta sanya atamfa riga da siket. Sai ta sanya ash ɗin hijab har ƙasa, ta ɗaure fuskarta da niƙaf. Tare da sanya baƙar safa ta rufe ko'ina na gidan kafin ta soma jan trolley ɗinta. Sufiyan yana zaune saman dakalin gidansu ya hango ta, ya sauri ya tashi ya buga mashin ɗinsa ya nufo ta. Dama tun ɗazun da ya fito ya zauna zaman jiran fitowarta. Yana isa ya ja ya tsaya, fuskarsa ɗauke da murmushi. Ita ma shi ta mayar masa duk da tana cikin niƙaf. Kafin ya yi magana ita ce ta fara gaida shi, ya amsa cikin farin ciki. Ya ɗora da cewa, "Hau mu je na kai ki tasha. Dama tun ɗazu nake zaman jiran fitowarki." "Na gode Sufiyan, amma ban san me yasa kake son ka riƙa taimako na ba. Bacin baka san ko wace ni ba, asali ma ko fuskata baka taɓa gani ba." Malama kenan. Ai shi taimako ba sai ka san mutum ba, in dai mun ɗauki zancen musulmi ɗan uwan musulmi ne. Don haka har cikin raina nake jin ki kamar ƙanwata Hadiza, sai dai kuma har yau ban shaida sunanki ba. Afuwan, suna na Mubina, amma an fi kira na da Bina. Na gode da karamci, Allah ya saka da alkhairi. Babu komai, yanzu dai zaki bani namba ɗinki, zan kira na ji ko kin sauka lafiya. Oke, ta ce tare da mika mishi hannu, ya ɗora mata ‘yar ƙaramar Nokia ɗinsa, ta sanya mishi namba ɗinta ta mika masa. Nan take ya saving da sunanta, sannan ya kira ta ya ji ta shiga. Ɗauko wayar ta a jaka ta yi saving da sunan shi, sannan ta mayar da wayar jaka. Ta ɗauko kanta tana cewa, "Ga key ɗin gidan nan, ka adana min, in na dawo zan amsa. Sannan ka yi haƙuri, insha Allah nan da wani lokaci zan bayyana maka fuskata." Murmushi kawai ya ce, "Allah ya kai mu." Ya ɗauki trolley ɗinta ya sanya a gaban mashin ɗin, ita kuma ta ɗane bayansa tana tunanin tsantsar kirkin Safiyan da sauƙin kansa. Haka suka fara tafiya, wanda ya yi daidai da leƙowar mama tana neman Aminu ta aike shi, sai ta arba da Sufiyan. Ta bi su da kallon mamaki domin sarai ta gane wace ce ya ɗauka. Dan makota sun sha kawo zancen da cewar tunda ta zo unguwar ba ta mu'amala da kowa, ba ta shiga gidan kowa, kuma babu wanda ya taɓa ganin fuskar ta balle a shaida kamanninta. Wanda a yanzu haka mutane suna kaffa kaffa da ita, suna tsoronta ganin yadda duniya ta sauya. Da yawa masu cutar da jama'a su ne wanda suka fi keɓe kansu da yin shiga ta mutunci, don a ce suna Allah ne. Ko ita ma mama ta sha ganin Bina ko za ta fita ko za ta shiga gida. Ranta ne ya mugun ɓaci da ƙosa da yanayin Safiyan. Ta ƙosa ya dawo ta ji ba a san mu'amalarsa da Bina. Suna isa Bina ta kuma yi mashi godiya, suka yi sallama ta wuce, shi ma ya kamo hanyar gida. Ta samu mota drop ta biya ta shiga baya tare da kayanta suka kama hanyar Kano. Sai da ta shiga kwararuwa da akan Allah ya bata nasara akan abin da ta je nema. Sufiyan yana isa unguwarsu, tun kafin ya karasa gidan ya samu saƙon kiransa da mama take yi. A bakin buzu mai shayi, bai wata wata baya isa gida. Yana shiga ya same ta zaune a baranda akan tabarma tana haɗa cinikin koko na mutanen da suke siya a gida.
Ta ɗago kai ta kalle shi fuska a ɗaure, ko sallamar ta ko amsa sallamar shi bata yi ba, ta mai da hankali kan ƙirgen kuɗinta. Sufiyan tun da ya ga haka ya san da matsala, sai ya rakufe ya zauna akan karamar kujera. Ya mata sannu tare da cewa, "Mama, gani, na ji an ce ɗazun kin fito kina nema na." A fusace ta ɗago kai ta fara magana. "Don ubanka, me ya haɗa ka da waccan matar wacce kowa ke tsoron mu'amala da ita? Wai yaushe ma kuka saba da har kake ɗaukar ta a mashin ɗinka? Kai ko tsoro ma baka ji? Yanda duniyar nan ta lalace, mutane ba gaskiya. A inda na san halinka da taka tsantsan ɗinka, ban yi zaton zan ganka ba da waccan yarinya. Ka faɗa min abin da ya haɗa ka. Gashi dai na ganka a kan idona kuka wuce, ban san gidan uban da ka kai ta ba." Mama, ya kira ta cikin fuskar rashin jin daɗi da faɗan nata, ya ɗora da cewa, "Mutum ce fa kamar kowa, kuma rashin sanin mutane yasa ba ta shiga sabgar kowa, kuma ni tuni na saba da ita, ba ta da wata matsala." "Ai ka faɗa haka mana dan kare kanka, mara tunani kawai. Wallahi kun na sake ganin haka ko na ji labari zan saba maka matuƙa. Ba na son shirme. Ka kiyaye ni, dan ni jikina yana bani babu alkhairi a tare da ita. Ka ji na gaya maka." "Mama, ya kamata ki ajiye duk wani zargi akan Mubina. Ba na son jin komai, ka tashi ka tafi, na gama magana ta. In kuma ban isa da kai ba to shikenan." Ta katse shi cikin faɗa. Tana maganar ne ta miƙe ta shige ɗaki, fuskar Safiyan ta nuna tsantsar damuwa. Haka ya miƙe jiki a sanye ya fita zuwa shagonsa cike da tunani kala-kala a zuciyar shi. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.